Yawa musulmai, muna gode ma Allah madaukakin sarki, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa kan duka sharruka kawunan da kuma miyagun ayyukan. Muna jaddada salati zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da abokaninsa da ma waɗanda suka bi gurabu irin nasu har ranar tashi alkiyama. Allah ya sa mu ciki, Allah ya ji tausan mu, ya rufa muna asiri. A yawwa, kamar kan da kuka na sa topic, ba tare da bata lokaci ba, ba za mu yi wani mukaddima da yawa ba. Gashi na sa number ga wanda ke so ko yanzu shi ya bugo. Na sa topic na ce gaskiya yawanci daga masu yin makauniyan biyayya ga Dr. Idris, mafi yawancinsu na ce gaskiya mahaukatai ne. To kuma akwai dalili. To saboda shi, kamar dai kan da kuka ga na sa number, gashi nike cewa ga wanda ke so she ya kira. A dalili shine za mu gwada suna son su rusa muna addini, suna ƙoƙari su rusa muna addini da wani shubuha da jahilci, a yayin da abin da yake abu sananne cikin addini, amma da sunan wai ana yi ma addini. Yawwa, saboda shi ba za mu bari yan son zuciya da jahilai su rusa muna addini ba. To, dalili, wani ya yi rubutu, shi Musa Abba, kai tsaye. Allah dai ya kira mu yi adalci a cikin yanayinmu na addini, domin addinin ga gaba ɗaya shine rayuwarmu, kuma da shi muke neman aljanna. So da shi ba karatu ne na jan ayoyi ba, shi dai za mu tunasar da juna abin da Allah yake ce muna, taqullaha wa qulu qawlan sadida. Shi Allah ya ce yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ashe yin zance wanda ya dace mai kyau yana daga cikin abin da Allah zai doki ya muna gummakatar. Allah ya ji tausan mu. Allah ya ce kuma taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Saboda shi tunda ake ta rikicin Dr. Idris yayi aka, ko da yake kaman kan da na faɗi shekaru da dama, sama da shekara ɗaya, shekara wurin biyu, akwai almajiran ko waɗanda na san makusanta ne da Dr. Idris, wanda nike a matsayina ma na matashi, akwai abin da na hango nike gaya musu, hefa irin yanayin Dr. Idris ga zai kawo muna baraka cikin sunna a Afirka, a musamman waɗanda ke yin yaren Hausa. Suna nan kuma al yau. Akwai wanda na textin su, daga cikinsu na ga waɗanda kenan suna raddi kowane lokaci, su ta yi ma malumman suna raddi da sunan su mabiyan Dr. Idris ne. Wanda ni na gani matasa ne, yara kanana, wanda a shekaru ma wasu mu sun wuce su. So da shi za ya taka musu break. Saboda shi daga cikin manya-manyan waɗanda na sani masu ilimi suna kusa da Dr. Idris, akwai waɗanda ni na gaggaya musu ya kamata a duba irin kira sunan malumman sunna akan mimbari ba daidai ba ne. Wangan ga abu ni sananne, Allah kuma ya sani, Allah ni shaida. Ina tunawa ni dalilin karɓan ma numban Dr. Idris yau sama da shekara ko shekara 2, na yi mishi audio, na yi mishi na ce, Sheikh, muna nan muna amfana da ku, amma akwai matsala, ya kamata a duba musamman. To amma ko reply ban samu daga gare shi ba shekaru. Sannan dai almajiran shi dai waɗanda suke da rai, na yi musu irin waɗanga bayani. To abin da ya sa ni da ake ta rikicin hutuba da wane ne, mu matsayinmu na masu ji wanda ba ɗaliban ilimi ba, ba mu sa baki ba, ko ba haka nan ba? A duk da gashi dai muna da mun karanta irin littattafai irin su Bulugul Maram, irin su Umdatul Ahkam da saura, mun ga kanda aka ci ga kanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin hutuba. Ga ma littafi na wo Umdatul Fiqh na wani ne, Ibn Qudama Al-Maqdisi mai Mugni, shi ma gashi, shi ma dai ya dai kawo babin salatu juma'a da Ya kawo babin salatul juma'a, shi ma ya kawo kanda ya kamata a yi hutuba. To amma waɗanga duka mu ba mu bata lokaci mu sa bakin mu ba. Abinda muka ga muna da ta cewa ciki ne shine daga cikin yin raddi muka ga abin ya fara zama hauka da jahilci, inda wasu almajiran Dr. Idris, ko mu ce mabiya ne waɗannan, ba a kiransu almajirai, suka zo, to dai ko da yake akwai almajiran ma, suka zo suka fara cewa mun yi ma wani kaza, wani yayi kaza, abinda Musa Abba yayi na cewa a bashi littafai, muka ce a'a, wangan gama ya ma saba ma shari'a. To she ma yanzu ma abin ma ne ya ci gaba, suka fara rubutu suna cewa shi Musa Abba ke cewa ai shi kaza kaza ya taba karban ma kuɗi wurina ya biya bukatu na kanshi. Wato a yanzu ya kawo dalili, tunda an ce mishi kai sadaqatul jariya ga wanda ka yarda da shi ba laifi yayi maka ba, wo don kan da baka da ilimin addini, wai domin yayi ma wanda kai kake yi ma makauniyan biyayya ba tare da fahimta ba, ba tare da dalili ba shari'a ba, wai don wannan ka ce aikin da kai na alkhairi ka zo ka karbi ka fasa. Shi muka ce ba daidai bane. To daga wannan ne shaka kuma kawo sabon bidiyo ana cewa to shi da kanshi ma ya taba ya nemi taimako ya biya wani bukatan shi na karan kanshi. To shi ma wannan no al yau dai cikin jahilcin ne, saboda mutum ko don yana karantawa tun daga yaushe ne a addinin musulunci aka ce ka gaya ma wani wanda kuke da alaka ko abokantaka ko dangantaka na jini cewa ba ni taimako ko kuwa ba ni kaza ban da kaza, ba ni abu kaza, ko kuwa taimake ni, ya zama haramu, al ya zama abin zarge a addinin musulunci, alma a ce ma ga waɗanda suka ce sun fahimci sunna. To mu wannan abu muke yaka, ba mu son barna a cikin addini, ba mu son barna a cikin sunna. To da aka yi wangan ga shi muka bari, to yanzu ma ni ma aka kara bayyanar da jahilcin fili cewa ai gashi ana raddi cewa don Allah to yanzu gaba dai aikinka ya tumbata, wai don ka yi ma mutum alkhairi she ko ka ce ai na taba yi mishi alkhairi, ko ya taba ce mini biya mishi wani buƙata she na biya. To me shi ya ga kaman kana da hankali ne, ya kuma kana da iko, kuma mana abu aikin alkhairi ne da ka bashi fa ba giya ya sha ba, ba gidan karuwar ya ce ba, watakila ko abinci ko man hawa, watakila ma abin da ya doki yana da alaka da dawa. To ganga wani abu ni matsayinka na mabiyin sunna da zaka zo kan social media alka je wasu yara wai su mabiyan Dr. Idris ne, wai suna program kuma ba samu daga cikin ma yayanninsu wanda za su hana su wanga ba. Kaifa ku fahimci sunna, sunna ba hauka bane, ba hargowa bane, ba jahilci bane, kuma ba shashanci bane. Ba za mu bar ku ku bata muna tafiyan sunna ba. Idan kuka ce kuna yin wani abu kuma ku koma ku ce wo kungiyanci, kuma ku ke yin kungiyanci. Da dai malamin ku yayi abu ko malamin mu ni mu duka, a ce mutum yayi abu wanda ya saba da kan da aka san, kan da aka saba yin shi a shari'ance, aka yi mishi raddi, she ya bar kawai mutane su haukace, kuma ka komo ka ce wai kai kana fada da kungiyanci. Kai ke yin kungiyanci, kai ke yin kungiyanci. Saboda shi almajiran ko mabiyan Dr. Idris, don ba mu kiran ku almajirai, waɗanda suka zama almajirai cikin su waɗanda su she mu ce digangan ne. To waɗanda suka ce su mabiya, to wallahi ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Waton sakaran jiya da aka yi wannan rubutu aka ce eh shi Musa Abba ke cewa ai na taba biya mishi buƙata kuma a zana ma kowa wangan gaci da addini ne. Nace to jahilci ya kara fitowa fili. To waton she kaga abin da wani ya zo ya yi mini, wani ya zo ya ci mutunci na. Akwai wasu nan ganga akan Facebook ga muka san juna, mutum na wazi ko yana raddi za su ce masha Allah tabarakallah, amma daga baya wodon ka taba abin da yake so kenan, shi ba addini ni gare shi ba. She kuma zai ce maka wo kai mutumin banza ni, ba ku son sunna. To Allah dai ya sa sunna dai ba na wani bane ko? Allah ya rufa muna asiri. Waton da aka yi cewa eh wannan ana kiran shi ai akal biddini ni, ai akal biddini ni, she nazo na ce kaji jahili da jahilai. Domin mutum ya roke ka ya biya bukatan kanshi sai ya zama ci da addini, rashin kunya babu daɗi. Ga abin da na zana ko? Ga abin da na zana. Babu wani, ba wani magana ni bubba na yi ba ko? Bari in gani ko zan iya.
Ko zan iya haskaka shi? Ga abin da na zana ku Yushau Bamba. Shine wani daga ciki yan hargowanni ya zo ya ce mini kaman ga shi dai, ga waɗanda ke son su karanta da su gani su karanta. Akwai wanda shi ma ya zo ya yi mini jahilcin. Ya ce to ni ma ni da kaina ma suna nan suna bincike kaina. Ya ce ka daina ce masa jahili, ko kai ma muna nan. Gashi nan dai, bari in bar ku karanta ku masu sauraro da kallo, ya so ku ga abin da jahili da sunan wai sunna shi ma ya rubuta. Wai yanzu ma tashiwa ake yi ana bincike kan duk wanda ke kan social media yana da'awan sunna. Za a duba ta yaya da same shi a ce ya taba ya ce in dai ka taba ka ce a gina abu kaza, a gina masallaci, a yi ma marayu kaza, a yi kaza, a yi kaza, to kai mai ci da addini. To ku jahilai ne. Ka sani ni? Mutum da baka sani ba ya ake kira shi mai ci da addini? Ka san ni? Haukan banza. To she na zo wani Haruna Ibrahim Ladan, idan kana ji na, she ka zo ka ce ka daina cewa masa jahili, ko kai ma muna da labari kana ci da addini, saboda haka duk abin da yake faruwa Alkanawi shine sababiyya. Ya dai maganganun shi al ya zo abin ganga ya ce ko ni ma, wato ni Yushau Bamba, ni ma suna da labari. To mutum da kake wani kasa, ina wani kasa, to na ka san ni al kake cewa ina ci da addini? Menene na taba na yi ka gane ina ci da addini? Abin dai da na sani, akwai babu wasu bayin Allah kuma ma abin da na jagoranci tare da shawaran wani, Allah ya mishi albarka, Malam Yusuf da dai wasu yanwa, she da ni nike gina fasali ko na addinin musulunci, wanda kawai abin da za a yi daga karatu na tauhidi, she fiqh, she hadisi, she Qur'ani, karatu inda za a yi karatun addinin musulunci, wanda ali yau ma ko lintin ma ba mu kai ba, ya dai kai yanzu a yi lintin iya so mu kuma ci gaba. To wani abu ni na ci da addini? She yake cewa ni ma ana bincike a kaina. To she ni na gaya mishi, to in dai kana son ka yi bincike kaina, kai Haruna Ibrahim Ladan, she kai ƙoƙari ka zo Ghana. Ka zo Ghana. To watakila idan ka zo da ka gane kai jahili ne ko kai mahaukaci ne, saboda kawai an ce muku abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ka gani ko? To ni abin da na zo na ce shi, na ce ka je da shirminka ka bani wuri, jahilan banza. She ya kuma komo wato na biyu ya ce ko kai ne jahili kana kare dan wanka masu ci da addini, wato da Sheikh Alkanawi yake, to shine dan wana. To ni yanzu tambaya na, ko ka bugo nan ganga ka gwada mini, tun daga ni live, she ka gwada mini tan da nake ci da addini. Jahili. Ba za mu bar ku ku bata addini ba. Abinda kuke son ku yi, tunda ba hasada, ba ku son ku ga wasu na ci gaba, ko a ce wasu sun yi wani abin da zai amfanar da mutane ta sunna, kuna son a ce sunna a wurin ku kawai ni ake yin sunna. To duk abin da zai ba wani dama a san shi, ya samu girma da ɗaukaka da mutunci a idon masu kaunan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku so, wato ma'anan ku kenan. So da shi duk wanda yake cewa qala Allahu qala Rasul, she ku ce mishi yana ci da addini, ko kuwa? Kai, Allah ya shirye mu. Eh, Allah ya shirye mu. Abin akwai ban takaici. Abin gaskiya akwai ban takaici a ce wai wangan ga duka da sunan sunna. To a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da raye ake taimakawa ma addini, kuma shi ke kira a taimaka ma addini. To yanzu da ni ina son ni daga cikin ku wani ya kira in ya so ya yi muna bayani abin da ake nufi da aqal biddi, she mu gane wangan ga ci da addini ne. She ka kawo muna kuma a ina aka ce idan mutum ya ce jama'a ku taimaka mu yi aikin alkhairi kaza, ko mu gina masallaci, ko mu gina kaza kaza kaza, duk dai abin da ke da alaka da addini, ko taimaka ma malam wani da mashin, ko taimaka da malam wani da keke, a ina ne ya zama ci da addini? Kai, ko da abin da zai mishi amfani ne malam wani nan ko talibi wani nan, idan yayi amfani da wannan abu zai ba shi dama ya ta samun kuɗin abinci, Ya biya bukatun shi, ya rufa mishi asiri. A ina ne ya zama ci da addini? Shi muke so. Idan kuma baku da hujja, to ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Mu dai mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Alkurani sun ce muna wa anfiqu fi sabilillah. Aka suka gaya muna. Alma suka ce muna wala tulqu aydikum ila taluk. Wani wuri suka ce muna ga ayoyi da ya ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah. To ga ayoyi birjik. Al wani wuri ma ya ce ma kar ku bari fa la tulkum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Zaka ce kar ku bar waɗannan ababa su hana ku daga wani abu tunawa da Allah. She Allah kuma ya kira ya ce ku ciyar daga anya an ya te adakumul maut, kafin mutuwa ya zo madayanku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. She ce ma da Allah ma ya dakatar da ni zuwa ga wani lokaci kadan, in dai ayan ya zo daidai. To don Allah yanzu ga sanin waɗanga ayoyi mutum ya kira kanshi talibin ilimi, an ma ya kira kanshi mabiyin sunna, an ma ya ce babu wani mai sunna shi kuma ya zo ya ce wai cewa a taimaka ma addini ci da addini ne, an ma ya ce ma a zana shi, a zana shi ci da addini ne. To Abba Musa dai ka rusa aikinka, kai ma ka san aikin da kai ka rusa, kuma ka yi ni don ka samu ka ci mutuncin waɗanda kai mama. To ka gani ka yi hasara, baka ma fahimci addini ba. Ya kamata ka koma a yi maka bayani ya ake sadaka, ya ake kyauta, ya ake taimako. Saboda shi ni abinda na zo ya sa nake yi, ina son ku kira ni ku tabbatar mini da lalle cewa ni ma da kuke bincike kaina. Kaga yanzu abin ya zama siya, yawon bincike ake yi. Wato tunda ina iya zuwa ina yin wazi kan Facebook, to an yi wani barna ana so a hana mutane. Yanzu duk wani mai iko yana so ya yi rowa, sai ya ce wasu almajiran sunna sun ce kamar a ta taimakawa a gina makarantu da markazi da kaza da fasali na karatun addini da marayu da zaurawa da zuwa a yi wazi a musuluntar da maguzawa. Waɗannan duka wasu talibai sun ce kamar ci da addini ni, saboda shi ni ba zan yi ba. Ko dama akwai waɗanda ke fakewa da wannan. Kwanakin ga na yi ma wani baga wannan advice kuma ya ce ya ji. Na ce don Allah ku bari, billahi azim ni da kake gani watakila ni abin da nake ma addini kai ba kai ma addini haka nan. Amma kuma idan ya kama in ce ma wani yi mini abu kaza, me shi ya ga kaman zai yi mini matsayina na ta kai. A yanzu ma akwai wanda na ce ya mini wani abu game da addini, akwai wanda na ce ya nemi mini abin da zai bani dama saboda in ta zuwa tafiya da kai kawo da zuwa majalis da zuwa wulare muna gabatar da karatuttuka da wazuzzuka. A yanzu aka kuma ina sa ran idan Allah ya bani ni da kaina, idan Allah bai bani, Allah sa mai shin nan ko waɗannan su yi su yi, masha Allah. A yanzu aka da nake magana akwai wanda na gaya na ce fa muna bukatan abu kaza domin zai taimake mu wurin dawa. Ni ke bukatan wannan abu kuma wannan abu zai taimake ni wurin dawa. Irin manya-manyan speaker aka muke kira wasu mu ce ku sai muna abu kaza, kuma su sai. Kwanakin ga ina da babban babba babba, barin je ma in gwada muku, ina ji shi zai fi amfani, domin gaskiya kana riƙa da jahilai fa, kana riƙa da jahilai akwai takaici. Jama'a ina ji za ku ga wanga abu speaker ne, gashi babban speaker ne, babba ne, chargeable one ne. To aka ni dan wani wanda ya fahimci addini, idan ka gane shi yana yawon wazi irin ku jahilan ga, watakila zaka ce kamar shi ma yana ci da addini ne, ko zaka ce yana ci da addini. To ni ne a matsayin shi wanda ke da iko na ce fa ya kamata mu tashi da yin wazi unguwa unguwa da kauyuka, amma ya kamata tunda za mu je inda babu light a yin wazi, ya kamata muna da chargeable speaker da a cajin su ni. Gashi waɗanga duka nawa ne, ga wasu idan zaka gane shi a sama nan duka speaku ne, kuma ni na sai su da kuɗi na na daidai gwargwado wanda ba inda baya zuwa nisa ƙwarai, amma idan mutane suka taru zai yi musu wazi, da kuɗi na na sai. She na zo na ce mishi ya kamata mu sai abu kaza, amma za mu duba ko muka gani za mu yi ma wasu bayani ko da mu samu wanda za su taimaka muna daga cikin yanwa waɗanda muke da alaka na jini.
Shi ma wanda ya yi wannan da na gwada muku babban speaker ne, za ka yi ka cajin shi, ka doke shi ka je inda babu light, ka yi wazi kamar awa 4 bai je low battery ba. Muna wanga fira kullum sama da shekara 10 ba mu yi musi ba. Alhamdulillahi, muna zuwa ya kaman kai na ce kaga zuwan da ni na zuwan gashe mun siyi wanga abu, amma bari in gani ko za mu samu wanda da za su taimaka muna. Ni Yushau zan fita kuɗi cikin algifuna.